الحمد لله على كرمه، الحمد لله على إحسانه، الحمد لله على توفيقه، الحمد لله على نعمة الإيمان والإسلام، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين. Bayan Allah, huɗubanmu tana magana akan wasu halaye guda shida da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafo su, ya ce ku riƙe waɗannan abubuwan guda shida, ni kuma na lamunce muku shiga aljanna. Ku yi abu shida, na lamunce muku za ku shiga aljanna. Me ma'anar lamuncewa? Idan ka zo filin alkiyama, kawai ka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kawai ya buɗe maka ƙofa aljanna ka shiga. Shine ma'anan an lamunce ma. Waɗannan abubuwa guda shida dama a cikin rayuwarmu ne ta yau da gobe. Kuma abin mamaki a cikinsu, da yake ana magana ne da masallata, ba fa maganar sallah aka kawo ba, ba zakka ba, hajji ba. Wasu halaye ne guda shida da muke mu'amalantar junanmu da shi yau da gobe. Su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jaddada. Kai musulmi, dama kana sallah, kana abubuwa na musulunci, amma kana son ka shiga aljanna direct, kana son ka shiga aljanna ba biye-biye, ba tsaye-tsaye, ba bincike. Yace to ka riƙe waɗannan halayen guda shida, na lamunce maka za ka shiga aljanna. Waɗannan halaye ne suke da mahimmanci a musulunci haka guda shida, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idmanu li sittan min anfusikum adman lakum aljanna. Ku lamunce mun, ku kiyaye mun, ku tsare mun, ku aikata waɗannan halaye guda shida, ni kuma na lamunce muku za ku shiga aljanna. Sai ce usduqu iza haddastu. Duk maganar za ku faɗi gaskiya. Ka tsaya akan gaskiya, ka faɗi gaskiya, ka aikata gaskiya. Abu ne mai wahala, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda za ku yi gaskiya, ku faɗi gaskiya, ku tsaya akan gaskiya, to kun samu lasisi ɗaya daga cikin lasisi shida na shiga aljanna. Za ka kowa duba maganganunsa, ya duba ayyukansa, ya duba mu'amalarsa, sawa'un siyasa kake, kasuwanci kake, noma kake, kiwo kake, malanta kake, ɗalibta kake yi, aikin gwamnati kake, usduqu iza haddastu. Kuma dukkan masu hankali na duniya a kowane addini sun yarda cewa gaskiya tana da daraja. Shi yasa zaka ga hatta a al'adarmu na Bahaushe zaka ji ana cewa gaskiya dokin ƙarfe. Kuma kishiyarta ƙarya, ka ji ana cewa ƙarya ba ta fure take, ba ta ‘ya'ya. Ramin ƙarya ƙwararre ne. Mai ƙarya ko a ruwa, Bahaushe ya gama da mai ƙarya, ce ko an danna shi a ruwa sai ya yi gumi. Ta taƙaƙa zai gumi yana cikin ruwa? Saboda rashin gaskiyarsa. Saboda haka wannan shine hali na farko. Allah ya ba mu ikon yin wannan hali. In muna kai, Allah tabbatar da mu. In ba ma kai, Allah gyara halayenmu mu zama masu gaskiya. Sai ce wa aufu iza wa'attu. Idan kun ɗau alƙawari ku cika. Sai ce in kun ɗauka ku cika. Daka in ka san ba za ka iya cikawa ba, kada ma ka ɗauka. Amma in dai ka ɗau alƙawari, to lalle ana neman ka cika. In ko ba za ka iya ba, ka ce to gaskiya ba zan iya ba, ko ba zan alƙawari ba. Amma in dai har ka yi, to sai da ƙarfin ka ya ƙare. Kuma in ka yin da niyyar cikawar, Allah zai taimake ka ka cika. Saboda wannan shine hali na biyu. Alƙawura, kada mutum ya alƙawari a ko ina yake, ko me yake yi, kada ka dinga ɗaukan alƙawari kana saɓawa, har jama'a su yi maka shaida cewa waye maka alƙawari, a cewa kai manta da shi. Wannan ya san daraja alƙawari, ko ba ka ake cewa ba? Wannan ai bai san girman alƙawari ba. Waye ya maka alƙawari, kai manta da shi. Wato ya ma wancan, ya ma wancan, ya ma wancan, har jama'a sun yadda cewa in dai shine ya alƙawari ba zai cika ba. To wannan halin kaka kuskura ai maka wato shaida da shi cewa ba ka da cika alƙawari, ai maka shaida da cewa wane ne ya alƙawari, to ka jira zai cika. Ko bai cika yanzu bai, abin yana nan a ransa sai ya cika ma. Haka ake son ka samu wannan shaida wacce da ita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai kama hannunka ya miƙa ka gidan aljanna. Yace wa addu iza atumintum.
Sannan in an amince muku aka ba ku amana, to ku riƙe amanar da aka ba ku. Wannan abu ne mai wahala shi ma, sai wanda Allah ya so. Zaka ji ana wane ba shi da amana, ko baya riƙe amana, ko baya kula da amana, ko kuma bai san girman amana ba. Wannan amana da ake cewa amini, amini na ne, ma'ana amintacce na ne, wanda na san tsakaninmu da shi ba ha'inci, tsakaninmu da shi ba yaudara, tsakaninmu da shi babu wato abin nan cin amana. Wannan hali manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta cewa duk wanda ya riƙe amana, ya kula da amana, sawa'un amanan nan tsakaninsa da Allah ko tsakaninsa da mutane ko tsakaninsa da kansa, to duk wanda ya kiyaye amanan nan, to ya samu lasisi na uku wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in dai kana da su, to ka zo wato ƙofa aljanna ka jira, Annabi sallallahu alaihi wasallama zai buɗe ma ka shiga. Allah ya sa muna ciki. Sai ya ce wa hafazu furujakum, sannan ku kiyaye tsiraicinku, kada a kama ku kuna zina, ko ku je ku faɗa luwaɗi, ko mace tana neman mace, ko namiji da neman namiji, ko namiji ya je ya aje wata mata ba matarsa ba yana afka mata. Ku kiyaye farjinku, wannan ma jaraba ce babba. Wani zai ga matansa huɗu amma ba su ishe shi ba, wani matarsa ɗaya ba ta ishe shi ba. Ko musulunci ya san akwai wanda mace ɗaya ce ta ishe shi a duniya, in ya ƙara ta biyu zalunci zai. Wani biyu ne dole sai ya yi biyu, ɗaya ba za ta ishe shi ba, shi yasa aka ba shi ƙofar ya biyu. Wani ma biyun ba ta ishe shi ba sai ya yi ta uku, yana da lafiya, yana da tattalin arziki, yana da iko. Dan ba a ce ka ƙara aure ba sai in kana da iko. Wani kuma sai ya kai huɗu ma. To idan kana da aure ko ba ka da aure, musulunci ya hana ka ka je kana zina. Do daga cikin bala'in da ƙasashen Turai suka buɗe mana shine auren jinsi. Mace ta auri mace, namiji ya auri namiji. Har an fara buga fasfot a haka. Sai ka an ce ƙatowa ne, mijin ƙatowa ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ko zamanin Annabi Lutu ba ya haka ba. Ko mace wance ta auri mace wance, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko zamanin Annabi Lutu ba ai, sai dai su je su afka, amma ba sa aure, kuma an mai da shi doka ma a wasu ƙasashe. Muna gode wa 'yan majalisar mu na Najeriya da suka ƙi yarda su sa hannu akan wannan bil. Suka ce mu maza ne, 'yan Afirka maza ne, ba wani namiji da zai bi namiji ko mace ta bi mace kuma a ce doka ce, in ka kama shi kayi laifi za a kai ka kotu. To muna godiya ga 'yan majalisar mu da suka dage suka ƙi sa hannu akan wannan kundi, suka ce a bayan musu can, wanda yake so yayi ya tafi can su bashi biza, ya je ya zauna a ƙasar su yayi, amma ba a ƙasar mu ba. Musifar da muke ciki ba za mu yarda a ƙaro mana wata ba. In kana faɗa tsakaninka da mutum yana da sauƙi, amma in ka buɗe fayil ɗin faɗa da Allah kuma komai ya lalace ma. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ku kiyaye gabanku. In kana sha'awar mace ka aure ta, amma ka kiyaye gabanka, kada a kama ka da laifin kana afkawa mata ko kana afkawa maza ko kuma mace tana afkawa mace. Wa ghuddu absarakum, ya ce kuma ku kiyaye idanku. Wannan doka tana da wahalar bi, amma kuma tana ƙara zaƙin imani. Mutum ya daina kallon fina-finan batsa, littattafan batsa, hotunan batsa. Wani yana nan abin mamaki, ya je ya rijista da wani site. Su site ɗin suna ba wa mutum dama ya dinga downloading na fina-finan batsa. Sai subscribing ya tura, aka buɗe masa, sai aka ce to in za ka yi subscribing sai ka ba da sunan mutum na biyu. Sai aka sai ba da sunan wani abokinsa wanda shi ma yana sha'awar ganin irin waɗannan fina-finai. Da aka sai aka musu rijista na wata 6. Duk sanda aka yi new sabo, blue ko red ko shuɗi ko waye, za a tura musu. Ana tsakar wannan fatira wata 6n bai cika ba sai Allah ya masa mutuwa. Sai ‘ya'yansa suka ɗauki wayarsa ana dudduba saƙonni, sai aka ga wani site da ya rijista da shi, ɓulum sai ka ji fim ɗin batsa ya faɗo. Ɓulum sai fim ɗin, sai ‘ya'yansa suka nemi su toshe. Da suka tura ma wannan site cewa suna son a dakatar da wannan wato rijista da aka yi na tura waɗannan, sai suka ce a'a, ai sun dai kai rijista to fa sai an yi wata 6 nan ana tura ma. Suka ce ai mai wanda ya rijistar ne ya mutu. Suka ce to a nemi next of kin ɗinsa sai shi a ci gaba da tura masa wannan tsiyar. Yanzu dan Allah wannan ba abun kunya ba ne, ƴaƴansa ba su san babansu ya yi rijista da daddare in ya nan kamar yana karatun Qur'ani, ashe fina-finan batsa yake kallo. Shi kuma an jarabce shi da son ya ga ana batsa, shi fa ba shi zai ba, amma yana so ya ga wani yana yi yana jin daɗi a ransa ana batsa. Wannan musifa ce ta riga ta yi yawa.
To da haka wannan waya da aka ce fasinar waya ɗinka, to kai kuma ka ji tsoron Allah haisu makunta. Ka tabbata kana amfani da wayarka inda ya dace kuma kana kiyaye idonka. To kun ga wannan dokoki ne masu sauƙin bi amma masu wahalar bi. Shi yasa Annabi ya ce in dai ka riƙe su kawai ka zo ka shiga aljanna. Wa kuffu aidiyakum, ku riƙe hannunku, kar ku daki kowa, kar ku ci zalin kowa, kar ku ci mutuncin kowa, kar ka ɗauki abin da ba naka ba. Wannan hannun mafi yawa shi yake kai mutane wuta. Sarrafa hannunka ba daidai ba yana ci abin da yake kai mutum wuta. Waɗannan dokoki guda shida kun ga na yau da gobe ne. Ciki ba a kawo sallah ba, dama an san kana sallah. Ba a kawo azumi ba, ba a kawo zakka ba, ba a kawo hajji ba, sai aka kawo mu'amala. Ashe addinin mu mu'amala ne. Waɗannan abubuwan guda shida da muka karanto daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne na yau da gobe. Gaskiya, cika alkawari, riƙon amana, kiyaye mutuncin gabanka, kiyaye idonka gabarin kalle-kalle, da kuma kiyaye hannunka gabarin amfani da shi inda bai kamata ba. Su kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in zaka iya kiyaye su, zaka iya kula da su, zaka iya siffantuwa da su, ya ce to ni kuma na lamunce maka in alkiyama ta zo za mu shiga aljanna. Kowa sai mu duba mu gani. Lokacin da muke karanta wannan halaye muna duba halayenmu. Wani Allah zai jarabce shi ga a cikin shidan nan yana huɗu, biyu ne matsalarsa. Wani za ga a cikin shidan nan ɗaya ne matsalarsa. Wani a cikin wannan duka ma Allah ya taimake shi duk yana kula da su. In ya ji an faɗa sai ya ce alhamdulillah, ni yau wannan huɗuba da aka yi kamar da ni ake, ni da abubuwan da aka faɗa ɗin Allah ya taimake ni ina kiyaye mafi yawansu. Dan ba za ka ce duka kiyaye su duka lokaci guda, wata ran za ka faɗa nan. Abinda Allah yake so in ka faɗa laifi ka tuba. Ba wai laifi aka ce ba za mu yi ba, babu inda Allah ya ce ba za mu yi laifi ba, amma sai buɗe mana ƙofar tuba. Idan kun yi laifi ku taho gare ni. Qul ya ibadiyal lazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Yace ya ku bayina da kuka yi laifi, kuka yi laifi, kuka yi laifuffuka, duk na gan ku. Ka je can, ka yi can, ka yi duk. Allah ya ce na ga duk abin da kuke yi. In banda ina da haƙuri da na shafe ku gaba ɗaya. Walau yu'akhidhullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabbatin. Da Allah yana fushi, in wancan ya laifi ya make shi, in wancan ya laifi ya buge shi, in wancan, to da babu kowa a duniya, an rufe duniya yanzu sai tsuntsaye kawai da dabbobi a ciki. Amma Allah ta'ala sai kai laifi, ka yi taɓargaza, kuma kana sane, sai kawai nadama ta zo maka, ka ɗaga hannu ka ce Allah ba wannan naka ne da ya laifi yana neman gafararka. Sai Allah ya ce to na yafe ma. Wannan ƙofar da Allah buɗe mana ita ce mafi daɗin ƙofar da muke ji, da Allah ya buɗe mana ƙofar in mun yi laifi muka yi istighfari muka yi nadama. Wa shuruɗut taubat annadamu ala ma fata. Wa shuruɗut taubati annadamu ala ma fata. Abinda Allah yake so ka yi nadama. Wan niyatu Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha wa la yahillu lahu an yu'akhkhira taubata. Baya halatta mutum ya ce to bari dai, bari zuwa gobe na tuba. Kai kake da goben ko sai shekara mai zuwa? Kana da tabbas zaka kai shekara mai zuwa? Wala yahillu lahu an yu'akhkhira taubata wala yaqula hatta yahdiyani Allah. Kada mutum ya ce to mu dai abin ne ba a shirye mu ba, muna jira sai ranar da aka shirye mu. Ai kai shiryayye ne aka rama kalla, tunda Allah yake a cikin al'umman manzon Allah, al'umman da za ka yi aikin lada ɗaya a rubuta maka 10, kai alhaki ɗaya a rubuta maka alhaki ɗaya. Kai in banda ana son ka da rahama ama haka. Amma sai mi sakaci, mai goma goman nan bai rubuta uku ba, mai ɗaya ɗayan nan sai ya rubuta 100. To an buɗe maka ƙofa, man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. Wanda ya abin kirki ɗaya, Allah ya ce na ba da umarni a rubuta masa goma goma. Wanda ya abin tsiya ɗaya, Allah ya ce mala'ikan da ke rubuta kai ka rubuta ɗaya ɗaya, aka yi rubuta ɗayan. Kai ku in an yi abin kirki ɗaya ka ninka shi 10. In yayi sallah a maida ita 10. In yayi azumi a maida shi 10. In yayi sadaka a maida ita 10. Kai a wasu guraren ma abin yana fin 10. Ya ba mu daren Lailatul Qadari, wanda in kai ibada a ciki ana ninka ta sama da wata 1000. Wata 1000 shekara 84 da wata 6. In kuma ka je haramin maka kai sallah a zahar kaɗai kai ka dawo, ka je yanzu ka hau jirgi ka tafi maka kai azahar kaɗai ka dawo, wannan azahar ɗin daidai take da sallar shekara 55 da wata 6 da kwana 20.
To balle kai azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, shekara 240. To saboda haka kun ga Allah so yake mana rahama. Kuma da yammacin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama masu gajeren lokaci, masu aiki da yawa. Da can sai mutum ya shekara 1000. Akwai annabin da aka tura shekararsa 1000 yana wa'azi. Amma yanzu ba a 1000. 100 ne, kafin a kai 100n ma sai da kame kame. Sha wancan, riƙe wancan, wancan idan ka ya ragu, daina shan mai, daina cin nama, daina shan kan abin nan, zaƙi, sanyi, duk wani abu mai daɗi. Sai a ce ka rabu da shi, ka koma ƙauyenku da ka fito. Zogale da dinkin da rama, shi ma kuma ka a sa gishiri, a bar shi haka dalam dalam a bakinka, kakka ji zaƙi, kakka ji komai. Haka za ka ƙare rayuwarka in ta maka kyau. Kun ga ashe kenan wannan ayyukan da Allah ya buɗe mana ƙofa, rahama yake so ya mana. Saboda haka mu koma ga Allah, mu riƙe Allah, mu bi Allah, mu girmama manzon Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu kyautata alaƙa da mu'amala tsakaninmu. Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya ɗaukaka darajarmu, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya yi mana albarka, ya yi wa matanmu albarka, ya yi wa ‘ya'yanmu albarka, ya yi wa nomanmu da kiwonmu da sana'anmu da mulkinmu da zamantakewarmu albarka. Allah ya yaye mana musifa ta zahiri da ta baɗini. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kyautata arzikinmu, ya kyautata tsaronmu. Allah ya gafarta zunubanmu, Allah ya ɗaukaka darajarmu. Allah ya wadata mu da imani, ya wadata mu da arziki, ya ba mu damar da za mu riƙe iyalanmu cikin wadata da zaman lafiya da alkhairi. Allah ya mu bauta masa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Allah muna roƙonsa rahamarsa da afuwarsa da gafararsa da jin kansa da yake rabawa, Allah sa da rabonmu a ciki. Duk damuwar da muke da ita Allah ya yaye mana. Duk bukatun da muke da su a wajen Allah, Allah ya biya mana. Wasu ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wasu na da lafiya, Allah ka tsare musu lafiya. Wasu tattalin arzikinsu ya burin ƙasa, Allah ka sa musu albarka. Wasu yayi ƙasa, Allah ka ɗago shi. Wasu suna da damuwa, Allah ka yaye musu. Wasu na cikin baƙin ciki, Allah ka yaye musu. Wasu na cikin tashin hankali, Allah ka fito da su. Allah muna roƙonka tabbatar mana da alkhairi da rahamaka da jin ƙanka. Iyayenmu da suka rasu, Allah ya musu rahama. Masu rai mu da su, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kyautata rayuwarmu, Allah ya kyautata ƙarshenmu. Wannan jiha tamu ta Kano, Allah ya mata albarka, ya ba ta lafiya, ya ba ta zaman lafiya, ya ƙara inganta tattalin arzikinmu. Shugabanninmu da aka zaɓa da waɗanda aka ba su nauyi daban-daban, Allah ya ba su ikon saukewa. Allah ya ba su dacewa, ya ba su mashawarta na ƙwarai. Allah ka burinƙasa wannan jiha, kama wannan jiha albarka, ka ƙara mata lafiya da zaman lafiya. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka ba ta lafiya da zaman lafiya. Allah ka ƙara inganta mana tsaro, ka ƙara inganta mana tattalin arziki, ka ƙara mana zaman lafiya. Allah muna roƙonka afuwarka da rahamarka da jin ƙanka da kake rabawa, Allah ka sa da rabonmu a ciki. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقوموا.